Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, za mu kawo muku rahoto kan ziyarar da mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta kai Ghana. Muna tafe da ƙarin bayani akan ziyarar tata. A Najeriya kuwa, bayan da kwamitin kula da harkokin kuɗi na Babban Bankin Najeriya CBN ya ɗaga darajar bashi da kashi 18 cikin 100 a ƙoƙarin daƙile matsalar hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. Muna tafe da tattaunawa ta musamman da manazarci da ɗan kasuwa akan tasirin yin hakan ga tattalin arziki. A yayin da al'ummar musulmi ke ci gaba da gudanar da azumin watan Ramadan, mutane da dama suna fama da matsanancin zafi a Najeriya. Muna tafe da tattaunawa da masanin abinci mai gina jiki kan irin abincin da ya kamata a ci ko a sha domin samun sauƙi. Za mu fara shirin Taskar ne na wannan makon da ziyarar da mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta kai a ƙasar Ghana da ke yankin Afirka ta Yamma. A lokacin ziyarar, Kamala Harris ta gana da shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo, inda suka tattauna akan mahimman batutuwa da suka hada da tsaro da tattalin arziki da dai sauransu. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta ce Amurka za ta ci gaba da matsa lamba ga dukkan masu ba da bashin lamuni ga ƙasashen da ke buƙatar sa, ciki har da Ghana, da su dinga bayar da bashi mai ma'ana da rahusa ga ƙasashen. Harris ta kuma ba da sanarwar wani tallafi domin kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da daidaituwa a yawancin ƙasashen Afirka da ke fama da tashin hankali. Ga rahoton.
To help address the threats of violent extremism and instability.
Domin taimakawa wajen daƙile barazanar tsatsauran ra'ayi da rashin zaman lafiya, a yau ina farin cikin ba da sanarwar tallafin dala miliyan 100 ga ƙasashen Benin, Ghana, Guinea, Cote d'Ivoire da Togo. A makon jiya, Shugaba Joe Biden ya ba da sanarwar wani ingantaccen tsari ga ƙasashen Afirka da ke gaɓar teku, a zaman wani sashe na tsarin Amurka domin magance tashin hankali da haɓaka zaman lafiya. A yau, samar da kuɗaɗe da kuma sanarwar da na bayar a yanzu za su taimaka wajen aiwatar da tsarin. Haka kuma zai magance matsalolin tsaro, shugabanci da samar da ci gaba a yankin. Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta ce Amurka na marhabin da ƙoƙarin da Ghana take yi na farfaɗo da tattalin arzikinta domin haɓaka ci gaba mai ɗorewa. Ta kuma yi alkawarin taimakawa mu'amalar Ghana da asusun ba da lamuni na IMF, kuma za ta ci gaba da matsin lamba ga hukumomin ba da bashi da su samar da sassaucin rance ga ƙasashen da ke buƙatarsa, ciki har da Ghana.
It is this transformation that will give us best
Wannan farfadowar za ta ba mu kyakkyawar damar samun amfani mai yawa daga ɗimbin albarkatun da muke da su. Za ta share hanyar kafa ƙaƙƙarfan tubalin doguwar dangantakar tattalin arziki da cinikayya mai amfani da Amurka. Ziyarar ta Harris dai, wadda ta hada da ziyartar ƙasashen Tanzania da Zambia, ita ce rangadi na baya-bayan nan da wani babban jami'in gwamnatin Amurka ya yi a nahiyar Afirka, a yayin da Washington ke neman hanyoyin inganta ƙawance da ƙasashen nahiyar.
Har yanzu muna kan batun ziyarar da mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta kai a Ghana. A ƙoƙarinta na yin hulɗa ta kai tsaye da matasa da kuma nuna muhimmancin fasahar fannin ƙirƙire-ƙirƙire a faɗin nahiyar, Harris ta bayyana cewa Amurka za ta zuba jari a fannin ƙirƙire-ƙirƙire domin ganin matasan nahiyar Afirka sun iya sun tunkari matsalolin da ke addaban nahiyar da kansu. Ziyarar tata za ta ƙara haɓaka tattalin arziki akan fasaha da kuma ƙarfafa alaƙa tsakanin masu fasaha na Amurka da na ƙasashen waje. Ga rahoton Hamza Adams daga Accra, Ghana.
Masta Yakubu Abdulrahman na koyar da matasa fiye da 10 sana'ar kera kofofin gida da karafin tsare matattakala, kuma su duk suna dukufa kan wannan sana'a ce wajen ciyar da kansu da iyalinsu. A Ghana, an fi amfani da kofofi da ake shigowa da su daga ƙasashen ƙetare domin ingancinsu, abin da ke janyo koma baya cikin harkar matasa masu neman magance matsaloli da kansu ba tare da dogaro da wata ƙasa ba.
Yin China door, amma nan mu ma muna mu yi.
Sometimes quality yancan na outside one na ya fi ƙarfin namu, amma muna neman taimako yadda da ya ce kuma mu ma mu yi mai finishing mun na da yin shi na ya yi quality ko kwa fi nasu. Ya bar mutane sun son outside one na da local one na muke. Me yasa suke son outside one na? Sabida finishing mun na da sauran finishing, kuma finishing na shine machine nan ba mu da machines na da mu yi mu complete aikin da shi.
A wani ziyarar da take yi domin ƙarfafa alakar Amurka da nahiyar Afirka, mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta faɗa wa matasa a Accra, babban birnin Ghana, cewa
And so we must invest.
ya kamata mu zuba jari cikin harkar kirkire-kirkire ta nahiyar Afirka domin buɗe makullin ci gaban tattalin arziki, amma ba na ƙasashe 54 na nahiyar Afirka kaɗai ba, ciki har da Amurka da ma faɗin duniya. Sai dai ba zuba jari cikin harkar kirkire-kirkire kaɗai ne taimakon da Amurka ke son yi ma matasa ba, har da fannin fasahar zamani da baiwa mata damarmaki da dai sauransu.
Babu ziyarar da mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka, wato Kamala Harris, ta kawo ma mutanen Afirka zai taimaka wa mu matasa. Kuma zai sauya tunaninmu na cewa ba sai ka fita kasan waje neman arziki ne za ka samu arzikin koko a'a za ka dace ba. Taimakon matasa kan harkar kirkire-kirkire zai taimaka wa matasa, sa'an nan kuma zai sa mu dogara ga kanmu, ba wai sai mun dogara ga wani ba. Sai sa muna gode wa kasan Amurka da irin wannan ziyara da ta kawo mana da gudunmuwan da ta bayi.
Ko shin me matasa ke buƙata gun gwamnatin Amurka?
Muke buƙata ga gwamnati American da muna neman taimako yadda da ya taimaka muna mu ma mu yi fiye ga yadda suke yi, ba shi lalle an te outside an je an so an zo da shi ba. Ko da mutum na buƙata she zo cikin Ghana no ya yi ya sai yadda yake so.
Lamarin aikin ga da ni da kaina nake yi na turaruka, to na ji daɗi don na samu ƙarin ilimi a cikin wannan lamarin da kuma lamarin packaging. Shi yana da cikin abin da ke kawo mana rauni. Idan muka samu wannan, ya taimaka min in samu alkhairi ciki, kuma 'yan uwana da suke can Najeriya ga baki ɗaya su ma su samu wannan alkhairin da ya.
Afirka na ɗaya daga cikin manyan ƙawaye na Amurka, kuma Amurka ta jaddada ƙoƙarinta na tabbatar da ci gaba ga ƙasashen ta fannin tsaro, tattalin arziki da dai sauransu, abin da zai haifar da amfanin bai ɗaya tsakanin su. Hamza Adam, taskar VOA, Kumasi, Ghana.
Atisayen soji na haɗin gwiwa na shekara-shekara da Amurka ke jagoranta a yammacin Afirka da aka yi wa lakabi da Flintlock na gabatar da horar da sojojin ruwa a tekun Gini, wanda ya haɗa da dakarun da ke aikin ceto mutane da aka yi garkuwa da su a teku. Wakilin Muryar Amurka ya duba wasu daga cikin dalilan da suka sa aka ba da horon, da suka hada da kawo ƙarshen ayyukan fashin mai. Ga rahoton Henry Wilkins daga Ghana.
Dakaru daga Ghana, Najeriya da kuma Ivory Coast sun shirya don shiga wani jirgin ruwa da ke ɗauke da 'yan wasan kwaikwayo da za su fito a matsayin waɗanda aka yi garkuwa da su. Wannan ne karon farko cikin kusan shekara 20 da atisayen yaƙi da ta'addanci da Amurka ke gudanarwa, wanda ake kira Flintlock, ya haɗa da horar da sojojin Yammacin Afirka a kan ayyukan soja a kan teku. Wasu da suka halarci atisayen na Flintlock sun jefa ayar tambaya a kan dalilin da ya sa atisayen bana ya fi mayar da hankali a kan jihohin da ke gaɓar teku a kudancin Yammacin Afirka. Barazanar ta'addanci ga waɗannan ƙasashen na fitowa ne daga arewa, daga mayaƙan da ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida da kuma 'yan ISIS a yankin kudu da Sahara Hamada da kuma 'yan Boko Haram a Arewa maso gabashin Najeriya. Sojojin Amurka da ke shirya atisayen sun ce buƙatar horar da atisayen a kan teku ta zo ne daga abokan hulɗarsu na Afirka.
Ghana is strided by rivers which run from the north to the south, meaning that is the Volta, Pra, and Ankobra.
Ghana na da koguna da suka taso daga arewa zuwa kudu, ma'ana Volta, Pra da Ankobra. Waɗannan wuraren ayyukan sojan ruwan wurare ne da ƙungiyoyin masu tsatstsauran ra'ayi ko ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke gudanar da ayyuka da suka danganci hanyoyin samar da kayayyaki a kudancin ƙasar, kuma za su iya zama hanyoyin ficewa da shiga ƙasar.
These maritime channels are avenues for violent extremist organizations or terrorist groups to conduct their activities to connect to supply routes in the south and also avenues of escape and infiltration.
Yankin tekun Gulf na Yammacin Afirka ya ja hankali sosai a cikin 'yan shekarun nan, yayin da ake ganin ya maye gurbin ruwan da ke kusa da yankin Afirka ta Gabas a matsayin wurin da masu fashin teku ke cin karensu babu babbaka. Kodayake tun daga shekarar 2021 an daina fashin teku a yankin tekun Gulf, Hukumar Kula da Harkokin Teku ta Ƙasa da Ƙasa ta cire wurin a matsayin wani yanki da ake nuna damuwa a kansa sosai. Manazarta sun ce haramtattun ayyuka da suka fi yin tasiri a yanzu su ne satar mai a teku.
But it's not attacking of ships in terms of stealing their cargo or kidnapping their crew.
Ba wai hari ake kaiwa kan jiragen ruwa don satar kwantenar kaya ko kuma sace ma'aikatan jirgi ba.
What we saw a spike of at the end of last year was the theft of oil.
Abin da muka ga ya ƙaru a ƙarshen shekarar da ta gabata shi ne satar ɗanyen man fetur.
Oil theft is probably the single biggest worry for Nigeria at the moment.
Ta yiwu satar mai ita ce babbar damuwar Najeriya a halin yanzu. Ba Najeriya ce kaɗai ba, Ghana ma tana fatan yaƙi da haramtattun ayyuka a kan teku.
Because Ghana is drilling oil.
Ghana tana haƙo man fetur, don haka dole ne mu tabbatar da cewa mun sanya ido a kai, mu kuma tabbatar da cewa yankunan sun samu kariya ko tsaro sosai, saboda da zarar aikin ya shiga hannun mutanen da ba su dace ba, to hakan zai shafi ƙasar baki ɗaya. Masana sun ce matsalar satar man fetur matsala ce da ke ƙaruwa, duk da cewa babu wasu alƙaluma da ke nuna yawansu. Wani bincike da Majalisar Dattawan Najeriya ta gudanar a shekarar da ta gabata ya gano cewa tsakanin watan Janairu zuwa Agusta na bara, ƙasar ta yi asarar sama da dala biliyan 2 na kuɗaɗen shiga ta hanyar satar ɗanyen mai a doron ƙasa ko a kan teku. Alex Vines ya yi gargaɗin cewa ta yiwu ba za a ga daɗewar raguwar fashin teku ba.
The bad news is I do think this is cyclical.
Abin takaici shi ne, ina ganin wannan abubuwa ne da ke yawan faruwa bi da bi.
So combination with very high oil prices exacerbated further by the Russian invasion of Ukraine, and so I suspect that pirates have actually become oil for the time being, and may return to some of their pirating activities if the oil price reduces.
Hauhawar farashin mai, wanda yaƙin Rasha a Ukraine ya ta'azzara, ina tunanin 'yan fashin teku yanzu sun zama ɓarayin man fetur, kuma suna iya komawa ga ayyukansu na fashin teku idan farashin mai ya faɗi. Masana sun ce kare tattalin arziki da kuma zaman lafiya da ci gaban ƙasashen Yammacin Afirka na taka rawa wajen yaƙi da ɗaukar sabbin 'ya'yan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Horar da ayyukan soja na kan teku a gaɓar tekun kudu na iya yin illa ga 'yan ƙungiyoyin Al-Ƙa'ida da ISIS da na Boko Haram.
Yanzu kuma za mu koma Najeriya. A ranar 21 ga watan Maris ne kwamitin kula da harkokin kuɗi na Babban Bankin Najeriya CBN ya ɗaga darajar bashi da kashi 18 cikin 100 a wani gagarumin yunƙuri na daƙile matsalar hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. Hakan ya zo ne bayan da ofishin ƙididdiga ya nuna cewa farashin kayayyaki ya yi tashin goron zabi a watan Fabrairu, duk da matsalar rashin takardun naira na baya-bayan nan. Alasan Bala ya tattauna da wani manazarci da ɗan kasuwa akan tasirin hakan ga tattalin arziki.
A Najeriya ana ƙara samun matsakaitan sana'o'i da masana'antu da ke taimakawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Kamfanin Tigray Coffee na cikin irin waɗannan kamfanoni, duk da cewa suna dogara ne da jarin ƙashin kai na mamallakansu. Richard Ali matashi ne wanda ya buɗe kamfanin Tigray Coffee, wanda kuma yake samun duk kayayyakin sarrafawa daga jihohin Najeriya.
Tun da kamar 2013, 2014 haka, interest rate na Nigeria daga 168 yanzu ma ya zama 740. So maganan ma cewa za a importing kofi daga ƙasar waje, daga East Africa a kawo Nigeria bai ma taso ba, domin farashin ma yan wana ba za su iya biya ba. Shine mun zauna na yi dan aiki, na ce to ina ne za mu samu kofi ɗin nan a Nigeria ɗin nan? Na yi research, na bincika sosai, shine na yi discovering cewa a Jos muna kofi, so muna ɗan kofi a Jos, then a Taraba ana kofi sosai a wurin, a wani wuri da ake kiran shi Gembu a Sardauna Local Government.
Da dama daga cikin kamfanoni da sana'o'i na fatan bunƙasa, musamman idan sun samu bashi daga gwamnati ko bankuna. A yayin da ake samun wannan ƙaruwa, Babban Bankin Najeriya CBN ya sanar da ƙarin kuɗin ruwa zuwa kashi 18 daga kashi 17.5.
Mu ne ƙaramin kasuwanci na Nigeria, mu ne SME din, mu ne SME din.
Interest rate din 17% ne dama, an kai shi 17.5, yanzu ya zama 18%. Akan 17% ba ma samu, yanzu fa me za mu yi, ina za mu samu kuɗi? So problem din shine, ni na san cewa a babban bankin kasa suna da tunanin su ya ne sun yi wannan, amma gaskiya ba su duba ya ne abin yake wa ƙaramin kasuwanci kamar namu ba, domin abun ya kara matsala a kanmu ne. Alright, bankuna yanzu so in su suna samun 18%, nawa za su bamu?
Ƙanana da matsakaitan sana'o'i na taimakawa ƙasar kashi 40 na kuɗin GDP. Yushau Aliyu, masanin tattalin arziki a Najeriya, ya ce ƙarin kuɗin ruwa da babban bankin ya yi na iya durƙusar da sana'o'i da dama.
To wanda suke da niyyar karɓa ba za su karɓa ba, saboda za su duba za su karɓi farashin akan nawa ne, kuma idan suka zuba shi za su samu riban nawa ne, kuma lokacin tsawon wani lokaci zai ɗauka su biya waɗannan kuɗaɗe. Wannan zai hana sababbin ɗaukan kuɗi, dama kuma manufan ƙara kuɗin ruwan kenan, ya hana ɗaukan sababbi, sannan kuma wanda aka ɗauka ya ci gaba da tsada. To su waɗannan masana'antu abin da ya faru da su kowa ya gani shine kasancewa mutane za su kai saboda hauhawan farashi a tatse abubuwan da ke cikin ajifansu. Idan aka tace abubuwan da ke cikin ajifansu, zai kasance ba su da ƙarfin shiga kasuwa. Idan suka zama ba su da ƙarfin shiga kasuwa, siyan abubuwan da aka yi sababbi ba zai yiwu ba. Saboda haka kamfanonin za su rage abun da suke samar ma kasuwa, kuma ribansu zai faɗi, sannan da yawa daga cikinsu za su kulle ma'aikatan.
Najeriya, kamar wasu sauran ƙasashen duniya, na fama da tashin farashin kayayyaki wanda babban bankin ƙasar ke ganin ƙara kuɗin ruwan zai rage. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.
Madalla, masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Yayin da ƙasar Ghana ke ci gaba da ɗaukar hankali a duniya ta fuskar fina-finan na duniya, masana'antar fina-finan Hausa a ƙasar na samun koma baya. Wakilinmu Hamza Adams ya zanta da masu ruwa da tsaki inda suka yi ƙarin haske akan yadda za a farfaɗo da masana'antar.
Bushra Ibrahim da aka fi sani da Bulukiya jaruma ce a masana'antar fina-finan Hausa a Ghana da ta mai da harkar fim sana'arta. Ta daina harkar sakamakon matsalar rashin ɗaukan ɗawainiyar fina-finan Hausa da masana'antar ke fuskanta, abin da ya sanadiyar ficewarta daga cikin harkar fim.
Kalubale ne na kuɗi. Ba kuɗi. Mutane na son filafilanmu su duba, amma ba kuɗi, ba mu da producers. Mun iya mute wata guda muna location, yau mute, gobe mute, wani sa'in ma da kuɗin ka za ka yi kuɗin lore ka ci. Ni kuma abin sana'a na ne da nike yi. Ina da yara. Na iya te in komo in zo ba kuɗi da za ka ba yaro ma da safe ya je school. Gaskiya yana ga cikin abin da ya sa ni na bar movie.
Yayin da masu harkar fim a sassan duniya ke sha'awar mai da Ghana cibiyar harkar fina-finai a Afirka ta Yamma, masana'antar fina-finan Hausa a ƙasar na dab da durƙushewa sakamakon matsalolin da sun hada da na rashin masu ɗaukan ɗawainiyar fina-finan da ma rashin zamanantar da harkar tallata fim ɗin ƙasar.
Da aka koma technology ya canza duniya gaba ɗaya, aka koma YouTube da sauran kafofi na sada zumunta inda ake sadda fina-finai a duniya. Mu sai muka tsaya muka kasa sanin tsalon da za mu bi ta yadda mu ma za mu tafi da zamani. To wannan na ɗaya daga cikin abin da ya bari wannan industry namu na ƙasar Ghana ma baki ɗaya abin ya tsaya gaba ɗaya. Idan za ku duba Najeriya, Abin nan fim na Hausa da ake yi a Najeriya, za ka ga ta yi ƙoƙari ta tafi da zamani.
A nata ɓangare na neman samar da hanyoyin farfado da masana'antar fina-finan Hausa a Ghana, ƙungiyar fim ɗin Hausa a zango na ƙasar, wato ZAFMAC a taƙaice, ta ɓullo da wani tsarin haɗaka da jaruman fina-finai na Kannywood da na Ghana tare da Nijar. Matakin da suka ce wannan ya taimaka wajen haɓaka harkar fim ɗin ƙasar.
Wani kwanakin baya da ya wuce ma mun samu shi producer na UK Entertainment, Umar UK, ya zo daga Ghana nan muka yi irin series mai da Ghana ne, Nigeria da Niger an ka hada aka yi, don daga ciki ma cikin actors da suka fito Nigeria suka zo, kamar Sadiq Sani Sadiq yana daga cikin actors da suka fito Nigeria sun ka zo. To mun yi wannan cikin last year waraka duka ana ciki, an gama dai first season, ana cikin second season da ba da jimawa ba kuma zai fara fitowa.
The film fund will start rolling, which is a government fund.
Gwamnatin Ghana za ta samar da wani asusun tallafawa masu harkar fim wanda zai taimaka wajen farfado da harkar fim ɗin a ƙasar.
Access that fund so you can do the Hausa movie.
Hamza Adam, taskar VOA, Kumasi, Ghana.
A yayin da al'ummar musulmi ke ci gaba da gudanar da azumin watan Ramadan, mutane da dama suna fama da matsanancin zafi a Najeriya, inda har wasunsu ke galabaita. Wakiliyarmu Baraka Bashir ta zanta da wani masanin abinci mai gina jiki kan irin abincin da ya kamata a ci ko a sha domin samun sauƙi.
Hukumar kula da yanayi ta Najeriya wato NIMET ta bayyana hasashen cewa yanayin zafi zai kai har kimanin 40 a ma'aunin Celsius a wasu yankunan arewacin ƙasar nan a 'yan kwanaki masu zuwa. Hakan na nufi za a fuskanci tsananin zafi a yankunan a daidai lokacin da akasarin jama'a suke gudanar da azumin watan Ramadana, wanda ya tilasta kamewa daga cin abinci da sha har tsawon wuni. A cewar masana, tsananin zafin kan ƙara ta'azzara buƙatar yawan shan ruwa, a don haka a yanayin yake ƙara yawan ƙishirwa ga mai azumi. To sai dai wasu mutane a yankin suna ɗaukar matakai iri daban-daban na ƙauracewa tsananin ƙishirwa a lokacin azumi.
12 rana har zuwa yamma, abin da ya shafi ƙarfe 3, ranar tana da zafi sosai saboda rashin wuta, ba a samun wuta da zaka zauna ka huta. Ga ayyukan da muke da su, aiki ne na ƙarfi da sauransu. Wannan ta sa azumi yake ba mu wahala. Kuma abin da ya shafi abinci, muna cin abinci mai maiƙo ne, dogaran da cewa maiƙo yana riƙe jiki, domin wannan zai sa ba za mu ji yunwa da wuri ba. To sai muka gano cewa kuma ai muna jin ƙishirwa da yawa, to sai azumi yake ba mu wahala. To daga baya sai muka dawo muke amfani da abubuwanmu na gargajiya, abin da ya shafi kunun gyaɗa, kunun tsamiya.
Hanyoyin da nake sauƙaƙe wa kaina yin azumi saboda wannan ranar da ake yi, saboda ina zuwa makaranta, nakan fita da sassafe kamar ƙarfe 7, kamar yanzu da na shirya zan tafi. Idan na je inda muke aiki, gurin akwai sanyi, akwai fanka, zan zauna bana fitowa gaskiya sai wajen ƙarfe 4, saboda idan rana ta yi sanyi azumi yakan yi baya bani wahala. Idan na dawo gida zan yi aikace-aikacen gida, sannan kuma sai na aka sha ruwa na sha ruwa.
Masana ƙwayoyin halitta na abinci dai na bayyana irin abincin da ya kamata mai azumi ya riƙa ci a daidai irin wannan yanayi domin ƙauracewa wahalhalu da ke tattare da cikinsa.
Musamman a wannan lokaci na watan Ramadan, duba da zafin rana, domin ya kare su daga samun rashin ƙarancin ruwa a jikinsu. Gaskiya ko shakka babu akwai sinadarai wanda suke da matuƙar muhimmanci al'umma su dinga amfani da su, musamman kamar 'ya'yan itatuwa. Muka duba kamar kankana, lemo, gwanda, goba, abarba da makamantan, suna da matuƙar muhimmanci wajen su taimaka ɗan adam a wannan lokaci na zafi ya zamana cewar bai samu ƙarancin ruwa a cikin jikinsa ba, abin da muke kira dehydration. Kuma suna ɗauke da fiber, ma'ana harza, da wasu sinadarai na vitamins da minerals wanda za su iya taimaka gangar jikin, duba da yanayi ne wanda ake da buƙatar matuƙar sinadarai don jiki ya zama ya kasance cikin ƙoshin lafiya. So bayan haka kuma in muka duba abincin da ba a so al'umma su dinga amfani da shi saboda zai iya ba su matsala, duba da ga cewar ana awa 13 ko 14 ba a ci abinci ba ko ba a sha ruwa ba, kuma lokaci guda ga zafin rana da wani abu makamantan haka. So gaskiya ba ma ba da shawarar al'umma su dinga amfani da abu soyayye.
Duka wannan abubuwan da ake sassoyawa, irin ka ga mutum ya amfani da soyayyen dankali, soyayyen doya, soyayyen ƙosai ko awara ko alkaki ko alkubus, duk waɗannan abubuwan ba a buƙata al'umma su rinka amfani da shi, musamman a wannan lokaci na watan Ramadana.
To sai dai duk da wannan, babbar shawarar masana shi ne a yawaita shan abu mai ruwa-ruwa da ƙauracewa maiƙo a duk lokacin da aka sami damar cin abinci ko abin sha domin gujewa ƙarewar ruwan jiki kafin lokacin buɗe baki. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.
Gasar League ta ƙwallon kwando ta Afirka da aka fara tun shekarar 2019 wani sashe ne na hukumar ƙwallon kwando ta Amurka wato NBA da ke faɗaɗa lamuran wasan ƙwallon kwando a nahiyar Afirka, wadda aka fara kakar wasanninta na farko a shekarar 2021. Wannan sabon tsari ya buɗe ƙofa ga mata da dama da ke sha'awar wasan ƙwallon kwando. Ga rahoton Sidina Aba Guwe daga Dakar.
Adama Hawa Diallo ta ci kwallaye da yawa a wasanninta. Tana son buga wasan ƙwallon kwando a Afirka da ma duniya baki ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon kwando ta Afirka, ko kuma BAL a taƙaice, ta kafa shirin BAL for Her da ke nufin BAL ya dace da ita.
J'ai des défis quand même.
Ina da ƙalubale, ina son na lashe komai, kuma shine abin da na daɗe ina fata don na zama sarauniyar ƙwallon kwando, na zama zakara a Afirka, na yi tafiye-tafiye. Abin da nake so kenan. Shugabar gudanar da gasar ƙwallon kwando ta Afirka BAL ta ce shirin na da manufofi biyu: don koyar da mata wasan ƙwallon kwando da kuma ɗaukaka martabar mata 'yan wasa.
C'est pour apporter une
Wannan sansani a yau shine zai ba da dama ga 'yan mata su samu ƙarin haske don samar musu da wasu 'yan kaya da suka shafi wasan ƙwallon kwando da wajen filin wasa. Hakanan kuma domin za su iya yin wasan ƙwallon kwando, sai kuma taron ƙarawa juna sani akan batun abinci mai gina jiki da kuma kan mata masu wasanni. Ga wasu da dama a cikin waɗannan 'yan wasa mata, ba wai suna son a kwatanta su da 'yan wasa maza ba ne, amma akan yadda za su samu dama, in ji Mali Hamshatu Maiga, ƙwararriyar 'yar wasan ƙwallon kwando ta mata.
Nous avons notre place et c'est bien d'avoir.
Za mu iya girma tare, kuma abin farin ciki ne ganin waɗannan mata da suke da dama, ba wai kawai a filin wasan ƙwallon kwando ba, amma a ko'ina, saboda sun iya wasa, kuma abin farin ciki ne ganin sun samu damar nuna hakan. Bayan wasu tsare-tsare na musamman ga mata, kamar sansanonin yanki da kuma shirin makarantar ƙwallon kwando na 'yan mata, shugabannin hukumar BAL sun ce suna neman hanyar ƙarfafa matsayin mata a fagen wasanni.
Maintenant, on va continuer à vraiment produire du talent.
Za mu ci gaba da samar da mata masu hazaƙa, kuma da duk wannan baiwar, idan lokaci ya yi, za su iya fafatawa a nahiyar a gasar ƙwararrun mata da za mu ci gaba da bunƙasawa.
Aussi à développer.
Gasar na da shirin ƙara wasu sansanoni da samar da sarari ga mata a cikin shekaru masu zuwa.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.